Sauraron mu a wannan tasha taku mai albarka ta Yi Karatun Tuko TV. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Zaman Mutum. Yau a cikin shirin namu na Zaman Mutum mun yi babban bako, kuma insha Allahu za ku ji gabatarwa daga gare shi. Babban ɗan kasuwa ne kuma ɗan gwagwarmaya a harkar kasuwa. Da haka ku biyo mu a cikin wannan shiri domin jin yadda shirin zai kaya. Baƙonmu, da mu da masu kallo za mu so ka gabatar mana da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar wannan ƙasa Najeriya. Ni dai sunana Usman Sani daga ƙaramar hukumar Gassol Local Government a jihar Taraba. Ina harkan kasuwanci nan gida Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare.
To Malam Usman zan ce ne ko kuma Alhaji Usman? Duk da dai, to bari dai in zaɓa in ce Alhaji Usman ne. Ga ka a cikin shirinmu na Zaman Mutum da Sana'arsa, kuma a matsayinka na babban ɗan kasuwa wanda ya shahara a harkar kasuwanci nan gida Najeriya da ma ƙetare, wanne irin shawara za ka ba wa matasa? Irin misali, za ka ga irin a gari za ka ga matasa da yawa suna zama a cikin unguwa haka, ba wani sana'a da suke yi wanda za su dogara da kansu. In ka taɓa kuma matashi, zai ce maka shi ba zai fara wata sana'a ba sai yana da miliyan kaza ko kuma irin 100,000 kaza, wanda yana ganin wannan girman kuɗin nashi ko kuma girman jarin da ya mallaka shi zai sa sana'ar shi ta bunƙasa har ya samu wasu kuɗaɗe manya. Baya tunanin ya fara sana'a da irin jari kamar 20,000, 10,000 haka. Su irin wayannan matasan, wanne irin shawara a matsayinka na babban ɗan kasuwa za ka ba su?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ƙara dawowa. Kamar yadda ka yi magana, Malam Ismail, kusan ka taɓa wa duk wani ɗan ƙasa inda yake masa ƙaiƙayi.
Gaskiya ne.
Wato muna fuskantar matsaloli sosai a wurin matasanmu yanzu, ba don komai ba sai don rashin samun orientation daga wurin fitattun mutane wanda suka shahara a duniya. Da a ce suna samun shawarwari a wurin matasa, a wurin matasan 'yan kasuwa da waɗanda suka shahara, da ba za a dinga wahala ba.
Gaskiya ne.
Abun yana bani takaici, ina jin zafi idan na ga aka ce wai matashi ya ɗauki, mu ƙaddara ma ya ɗauki 300,000 ko 500,000, yana so ya sayi aiki a gwamnati. Kafin mu je Yawwa, kafin mu je kan gaban da kai magana.
Kuma ka san akwai su.
Kaga yanzu matashin nan idan zai ɗauki 500,000 ko 300 ya ce zai sayi aiki a gwamnati, nawa gwamnati za ta Masu neman aikin gwamnati.
Masu neman aikin gwamnati kenan.
Nawa gwamnati za ta bashi a wata? Tun da ka zo tun daga primary school kana biyan kuɗin makaranta, ka zo junior secondary school, ka zo senior secondary school, ka je tertiary institution, duka kana biyan kuɗin makaranta. Wannan kuɗin da kake biyan ɗin gabaki ɗaya fa hannun gwamnati yake tafiya.
Gaskiya.
Uwa uba ma bayan ka gama senior secondary school fa, ko ka rubuta WAEC ko NECO ko JAMB ko NABTEB, wai university ma ba za ka tafi shi gaba ɗaya ba sai ka rubuta wani abin da ake kiran shi JAMB.
Gaskiya ne, gaskiya.
Duk kuɗin kuma yana tafiya hannun gwamnatin tarayya ne.
Duk hannun gwamnati yake.
To wannan gwamnati da take tatsan kuɗi a jikinka, me kake tsammani ina take da aikin da za ta ɗauka ta baka?
Gaskiya ne.
Kaga babu.
Babu.
Matasanmu da yawa suna da problem sosai, wanda suna tsammanin cewa sai da kuɗi mai yawa ake kasuwanci. Kuma a duniya ta kasuwanci an tabbatar da cewa duk kasuwanci za ka shiga ta da jari mai yawa, so tabbas za ka yi asara a cikinta.
Ƙwarai da gaske.
Saboda akwai wasu challenges a cikin kasuwanci wanda duk yadda ga mutum yake samu, idan baka shige ta ba, ba za ka fahimci wannan challenges ɗin ba.
Dole sai ka shiga.
Allah ma albarka, Malam Ismail.
Na gane.
Dole sai ka shiga. To yanzu sai ka zo da miliyan 1 kace za ka fara sana'a sai da dabbobi. Baka san ya ake yi ba, kawai ka zo da capital naka.
Kawai ka je ka shiga da ka.
Ka je ka shiga da ka. To kaga idan ba Allah ya kare ba, za ka iya samun asara a ciki, sai kuɗin ya ƙare gaba
Sai kuɗin ya ƙare. Kaga maimakon a samu abin da ake so kuma A samu asara, gaskiya.
sai a samu asara. A kullum abin da muke faɗa wa mutane, akwai wasu hanyoyin da ake bi na cimma nasara a rayuwa. Duk wanda ga ya cimma nasara a rayuwa, ko ya sani ko bai sani ba, yana bin hanyoyin guda uku ne. Na farko, dole sai ka samu abun da kake so ka yi a rayuwanka. Shine muke kiran shi a turanci focus.
Gaskiya ne.
Idan ka samu wannan focus ɗin, duka abin da zan ƙirga maka nan, ba wanda ya magana wai capital, ba wanda ya maganan kuɗi mai yawa. Idan aka fahimci cewa duk wanda ya zama billionaire a duniya ba wai
Ba da jari mai yawa ya zama ba.
Ya zama. Allah maka albarka. To wato Malam Ismail, abin da nake so ka gane a nan shine, Idan ka samu focus, ka samu abun da kake so kai a rayuwanka, kaga ka samu na ɗaya.
Ka samu na ɗaya, ƙwarai da gaske.
Na biyu kuma shine ka samu experience akan abun da kake so ka yi ne. Yanzu mu kaddara kana so ka yi harkan da ya shafi sai da dabbobi. Kaga yanzu ka samu focus, saura experience.
Saura
Shi experience ne shine ka je kasuwan da ake sayar da dabbobin, ka duba ya suke gudanar da kasuwancinsu. A nan za ka samu akwai wanda ke sayan dabba guda ɗaya, akwai kuma wanda ke sayan mota guda, akwai kuma wanda ke sayan tirela.
Eh, kana nufin dai yanzu kamar ni, ina son in fara harkar sana'ar dabbobi. Kai tsaye ina da jarin da kamar misali ina da kamar miliyan 100 haka. Kai tsaye yanzu ba zan iya zuwa kasuwan dabbobi in zaɓi dabbobin da nake so in siya in sayar ba?
Ba za ka iya ba, saboda dole ka yi asara. Dole sai ka biyo ka. Yanzu idan ka ce za ka je kasuwan dabbobin, ka samu focus, sai ka je ka duba ya suke yi. Za ka samu akwai wanda yake sayan guda biyar, akwai mai ɗaya, akwai mai sayan mota, akwai mai sayan tirela.
Gaskiya ne.
Sai ka duba aljihunka, to nawa kake da shi? Shi muke kira idea. Ka samu focus, ka samu experience, ka samu idea. Idea shine ka duba to aljihunka nawa kake da shi. Idan ka duba aljihunka, maybe kai kana da kuɗin da zaka fara ka sayi mota ne ko tirelan dabbobi da yawa. To mu a matsayin mu ɗan kasuwa za mu ce kar ka yi haka, ka fara da guda ɗaya. Idan kuma ka duba aljihunka ɗin baka da ko sisi, duk a haka a duniyan kasuwanci ba ta saki ba ta kashe ma jiki ba, a hakan da ka yi kasuwanci ɗin, ka tambaye ni ta yaya?
Baka da ko sisi?
Baka da ko sisi.
To ta yaya?
Shikenan, in ka je ka duba akwai categories daban-daban, masu siyan guda 10, masu siyan ɗaya, akwai masu siyan mota. Sai ka duba, to kai baka da wannan kuɗi, ya za ka yi? Sai ka duba a cikin kasuwa akwai wanda suke yi yan kayi nayi, wanda a Hausa mu ta gabas ana ce musu dillalai.
Dillalai.
Za ka shiga tsakanin mai sai da dabba da mai saidawa.
Da mai saidawa.
Kaga idan ka saya, ka shiga tsakani aka sai da dabba, za a baka naka kason ɗin. Wannan za ka ringa tara shi a hankali a hankali, za ka iya fara sayar da sayan guda ɗaya, guda biyu, har ka ringa ɗaga mota. Kaga nan ba inda ya maganar capital.
Shi ma ya zama dillali kenan.
Shi ya ma ya zama dillali. Da ƙarshe kuma zai iya koma babban ɗan kasuwa. To amma duka abin da matasan mu ba sa ganewa a ciki kenan. A ce ba za a yi sana'a ba sai an mallaki kuɗi mai yawa. Ballantana kuma yanzu an samu ci gaba. Irin abubuwan da ake yin su na online, muƙaddara simple business kamar POS da kake ganin shi nan, da ₦50,000 za ka iya fara harkan POS naka. Ka ɗan sa lema ko rumfa a ƙofan gida kana harkan POS.
Kuma kaga akwai matasa da yawa da yanzu suke tunanin su yake ba su cewa masu sana'ar POS ba za su iya farawa ma da 100,000 ba. Su a ganin su kaman kuɗin yayi kaɗan.
A'a, ba haka ba ne. Kai ka san masu POS, shi harkan POS ma gabaki ɗayan shi in ka duba kasuwanci ne tsakanin cash da kuma kuɗin da yake ɓoye wanda ba a ganin shi. Kai ka zo da kuɗinka a ɓoye a cikin account naka, kana so a baka cash, physical cash. Ka fahimce ni? To kaga kasuwanci yana tafiya ne akan abubuwa guda biyu. Akwai kuma wanda zai zo da katin shi yana so a cire kuɗin a tura ma wani. Kai a matsayinka POS naka kawai zai amfana da shi. Za ka cire kuɗin account nashi kuma sai ƙara transfer kuɗin zuwa ma wani. 50 shine a taƙaice lalacin kasuwanci da mutum zai yi da POS. Matsalar da mutum zai samu kawai shine yaya zai gudanar da kasuwancin POS ɗin ne shine ba a sani.
Shine ba a sani ba.
Kaga harka ce wanda yake na lissafi. In ka ajiye yaro ko kuma in kai ne a wurin, in baka tsaya ka lura da kasuwancin ɗin sosai ba, idan ya zo madadin ya tura mutum 1,000 zai iya tura masa 10,000 saboda ya samu ƙarin zero guda ɗaya.
Gaskiya ne. Ya samu ƙarin zero.
Kaga yayi asara.
Yayi asara.
To kaga shi ake ce duk abin da za ka yi ka samu ilimi akan shi kafin ka shige shi.
Kafin ka shige shi, gaskiya ne.
Akwai wani wanda ya same ni, ya kira ni a waya ya ce min sun samu aiki, an ce su ba da ₦700,000, don haka za su tafi. Ya tambaye shi a ina ka samu aiki? Ya ce min a NNPC. Sai in ce mishi okay. Yanzu kana san da cewa dokan ƙasa ne idan ka ɗauki kuɗi ka ba mutum don ya baka aiki, ya ci kuɗin bai ba da ba, ba wani shari'a a kai? Ya ci banza kenan.
Okay.
Sai in ce mishi abin da za ka je ka fara POS. Sai ce ya raina, digiri yake da shi. Sai in ce to digiri sana'ar POS.
Ya raina sana'ar POS.
In ce to digirin fa me a cikinta? Sai in ce ka je ka fara. Ya ce to bari ya sa kuɗin gaba ɗaya. Sai in ce a babu, ka fara da ₦50,000. Sai ce a babu, Alhaji 50. Ya fara da 50,000. Sai ce min sauran kuɗin ya zai da shi? Sai in ce to ka duba a locality ku menene wanda za ka iya saya ka ajiye. Sai ya sayi wake. Sai ya ajiye waken nan a gidansu.
Kafin ya fara ita wancan sana'a da ka bashi.
Kafin ya fara ita wannan, ya sayi wake ya 50,000 kuma sai fara harkan shi na POS. In ya fita yana ɗan samun riba 3,000, 4,000. Ana samun riba a POS da kake ganin su. Kai kake rena suna zaune nan, wani zai zaka zo ka cire, ya cire ma kuɗi ma har ka bashi kyautan 200 baka sani ba. Yana ma ganin wawa. Shi ke samun kuɗi da riban ɗin. Yaron nan ya fara, ya fara, ya fara.
Amma shi kafin ya fara an ba shi shawarwari ne da An nuna mishi kuma procedure ɗin da zai bi?
Duk wannan na ɗora shi a kai. Da taimakon Ubangiji kuma ya fara.
Ba da kai Gaskiya ne.
Ba da ka ya fara ba. Da taimakon Ubangiji ko ban ƙara haɗuwa da yaron nan ba sai dan tafi Dubai. Muka haɗu da shi a jirgi, a airport na Abuja. Ya zo ya gaishe ni, in ce ya aka yi? Ya ce lafiya ƙalau. Ya magana NNPC? Sai ce ai wallahi shawarin ka nan da ka bayar ya amfani. Sai ce kamar ya? Sai ce wannan harkan POS ɗin daga na fara, wallahi kowane rana ina samun naira 7,000 riba.
One, two, three.
To amma a gaskiya in haka ne, Alhaji Usman, kun taimaki shi wannan yaro kuma ya samu ilimi mai yawa a harkar kasuwa. Gaskiya.
One, two, three.
To kaga shi sa nake ƙara faɗa wa matasa cewa sayan aikin gwamnati ko aikin gwamnati ba an ce ba kyau ba. A'a, babu.
Ba daidai ba ne.
Ba yauwa, a samu a ringa haɗawa da kasuwanci. Yanzu akwai wani maƙocina, former general ne, ya yi ritaya. Akwai directors da suka yi ritaya. Wani ya koma wai yana harka na sai da ƙwai. Saboda ba su da business skill. Shi business zai taimake ka ko da a ce bayan ka tsufa. Amma matasanmu duk ba sa duba waɗannan abubuwan ne.
Ya zama da dai kafin ka fara kasuwa a ce kana da ilimin kasuwa.
Duk abin da za ka fara yana da kyau a ce kana da ilimin shi akai. Don samun ilimin shine zai tsaftace maka asaran da ke cikin wannan kasuwancin ne. Abin da kullum muke faɗa wa matasanmu kenan, amma sun gagara fahimta. Ana son easy money, ana son aikin gwamnati. Aikin gwamnati nan da aka baka, in ka je nawa za a baka a wata? Nawa ne za ka ciyar da kanka? Ga iyalai, ga 'yan uwa suna murna wane ya samu aiki. Ai wato Malam Ismail, idan har matasa ba su cire son jiki, sun tsaya sun nemi kuɗi yadda ya kamata ba, ƙasan nan a ringa wahala kenan. Ba zai yiwu ba, gwamnati an mata yawa.
Gaskiya ne. To yanzu Alhaji Usman, mu dawo kan maganar su wannan matasa. A cikin matasan dai akwai har ila yau wanda su asalin aikin gwamnati bai dame su ba. Kuma gashi akwai son sana'a a zuciyarsu. To amma dai su burinsu dai yana nan na su ba za su yi sana'a ba sai sun riƙe jari mai nauyi a hannunsu, kamar miliyan 1, miliyan 2, irin 500,000 haka, wanda wani shi a tunanin shi in ba wannan jarin ba fa zai yi wannan sana'ar ba. Wace irin shawara za ka ba wa waɗannan matasa?
Wato Malam Ismail, kamar yadda an gaya maka, babu wata kasuwancin da take buƙatan capital mai yawa. Da Hausa ina nufin babu wata kasuwanci da take buƙatan wai jari mai yawa. Shawarin da zan basa shine ya yi haƙuri, ya fara da abin da zai iya yi. Duk matashin da ya ce maka bai so ya fara kasuwanci sai yana da kuɗi mai yawa ko miliyan 1 ko 500,000, za ka same shi bai da wannan kuɗi amma yana da babban waya. To ya sai da wayan mana ya kasuwanci. Duk ƙanƙantan kuɗi ka sa shi a kasuwanci, Allah ya sanya maka albarka, za ka samu nasara. Ba wai ya zama dole kana shiga kasuwanci za ka fara samun riba ba ne, a babu. Ka shiga kai asara yanzu, kar jikinka ya mutu, ƙara komawa, kai asara, kar jikinka ya mutu. Wataƙila na uku in ka koma nan da yardan Ubangiji sai ka fara tashi, ka fara samun riba. Ba abu ba ne mai wahala a cikin shi.
Gaskiya ne.
Kasuwanci abu ne mai kyau.
Gaskiya ne. Kuma kaga a cikin su waɗannan matasa, a irinsu ne za ka ga akwai kuma matasan da su hakan bai dame su ba wai su riƙe capital mai yawa. Za ka ga sun fara sana'a su da kaɗan, wani ma za ka ga shagon shi 'yar kwantena ce, wani ma za ka ga ɗan galan-galan ne. Su kuma a cikin wa'yancan matasan da suke da burin sai sun riƙe capital mai yawa nauyi, za ka ga su ne suke wa wa'yannan masu ƙaramin jarin dariya yau da kullum.
To idan har za a maka dariya akan ƙaramin jarin da kake, inda za ka yi haƙuri, duk abin da za a faɗa ma bai zai dame ka ba, to ka ba wa sana'anka shekara guda ka gani, da gaskiya sai ka kalli canji. In dai za ka yi haƙuri, to wallahi za ka kalli canji. Idan ka kalla yanzu kamar misali, kana amfani da banki, kana amfani da telecommunication waya, kafafen sadarwa, in ka kira mutum, babban charges da za a maka in kai minti 1, ina ga shi na caje ka naira 7. Ka babban kamfani irin MTN ko Airtel ko wani kafan sadarwa dai na telecommunication, za ka sami charges ɗin da suke ci baya wuce 5, 7 kobo. Amma a haka fa ake tara kuɗi. Idan manyan kamfanuka irin su MTN, irin bankuna za su iya tara kuɗin su irin waɗannan kobanni, to kai me kake tsammani ba za ka iya tara kuɗi ba?
Gaskiya ne.
Ƙanana ƙananan jari riban nan su ne kasuwancin ɗin.
Gaskiya ne.
Kuma aka ce za a gudu su, aka ce za a tafi babban ɗin, dole a dinga yin asara ai. Yanzu Ismail, yanzu kamar wannan gidan TV naku na Ikra, Ikra 24 TV.
Ikra 24 Eh, gaskiya.
Yanzu da Allah kuɗi aka ba ku ka buɗe ta?
Gaskiya.
Ba kuɗi aka ba ku ba.
Gaskiya.
Ko matasa ne yanzu, Allah ne ya san talle nawa kuke samu a sati, Na biki, na suna, na kamfani da makamantansu.
Gaskiya ne.
Yanzu a rana idan Allah ya sanya Da kaɗan kaɗan, Allah ya maka albarka.
Ma da kaɗan kaɗan.
Yanzu Ismail, dan kai lissafi.
Tun ba a kallon mu a hankali har aka zo kuma.
To me ya ja abin? Haƙuri. Da kuka yi haƙuri kuma ba ku sa komai ba. Da na sani wannan ba mamaki haya kuke karɓowa. Amma ɗan tallukan da kuke samu wa kowa ku tallata mutum hajan, sai gashi yanzu kun mallaki abubuwan ku sosai. To idan aka yi haƙuri, nan da wasu shekaru zai ƙara gani yadda kamfanin naku za ta ƙara bunƙasa.
Gaskiya ne.
Ai haka tafiyan rayuwar take.
Gaskiya ne. A to Alhaji Usman, duba da yanayin lokaci, wanne irin shawarwari ko kuma in ce wane irin shawara za ka ba 'yan uwanka 'yan kasuwa, manyan ko 'yan kasuwa game ga ka san akwai irin manyan 'yan kasuwa irin ku wanda suna kasuwancin, kuma akwai na ƙasa da su wanda jarinsu bai kai irin naku manya ba. Ka gane? Amma kuma ba su da burin taimakawa su wannan na ƙasa da su. Su kuma irin waɗannan 'yan kasuwan, wanne irin shawara za ka ba su?
To ni shawarin da zan ba da a nan shine duk wanda yake so ya taimaki ɗan uwansa da kuɗi, kamar misali kana so ka bashi jari na ₦100,000, to kada ka bashi wannan kuɗin, ka bashi 50,000, ya kawo 50,000, ka tabbatar ya kama kararan cash ɗin 50,000, sai ka ɗora masa 50,000. Hakan zai sa ya ɗauki sana'an ɗin ko kuɗin da ka bashi da muhimmanci.
Idan ma aro ka bashi.
Idan ma yau in ma aro ka bashi ko kyauta, ka tabbatar da shi ma akwai abin da ya yi committing akan wannan abun, ba wai ka bashi kuɗin hakan nan just like that ba. Hakan yana taɓargaza economics na ƙasa. Sannan kuma ƙari da zan yi akan harkar 'yan kasuwa, kar ku kalli mutum da babban mota, kai kayi shekara 3, shekara 20 kana kasuwanci ba ka samu riba. Mu ma haka muke, wani lokacin za ka yi wata 7 ko wata 6 ko sama ma da haka, wallahi ba za ka samu riban ko sisi ba. Kamar ni akwai lokacin da na yi wata 6 a kamfani na ba na samun riba, amma ina biyan ma'aikata, akwai wanda ake ba su wata 6.
Wata 6 ba ka samu.
Amma dole ma'aikata akwai wanda kake ba su 80,000 80,000, akwai wanda ake ba su ƙasa da haka, dole a biya su. To haƙuri ake a harkar kasuwanci, dole abin da ya ƙirga riba wata ran zai ƙirga asara.
In dai ka yadda za ka yi kasuwa, to za ka faɗi, za kuma ka samu riba wata rana.
Wannan haka sosai, Malam Sama'ila.
Eh, to akwai kuma 'yan kasuwa, still dai har yanzu a cikin kasuwancin akwai 'yan kasuwan da suke buƙatar shawara, irin 'yan kasuwan da suke riƙe yara, za ka ga suna samun matsaloli da wannan yara. Su kuma wanne irin shawarwari za ka ba su?
Eh, ma wa Malam Ismail, magana da zan yi a nan akan su waɗannan yaran ɗin, dole in kana tare da mutum da ka ɗaga masa ƙafa gwargwadon yadda zai iya yi ya yi surviving. Bai zai yiwu kana tare da yaro yana da iyali, yana da nashi personal problem, ka ringa bashi ƙaramin kuɗi ka ce bai cuce ka ba, dole zai cuce ka. Akwai ɗan ihsani da kyautatawa da za ka ringa ma yaronka, sannan akwai wani abun da za a maka cuta kuma yaronka zai maka. In dai bai taka kara ya karya ba, ni ina ba wa 'yan uwa na 'yan kasuwa da su ɗan yi shiru, su ja bakin su.
Kana ba su shawara.
Ina ba su shawari don dole ba ka isa ka ce kuɗin kai kaɗai za ka ci ba. In suka ɗan cuce ka na wani ɓangare, in bai yi yawa ba, ka yi haƙuri ka ja idonka. Wannan shi zai ba su ƙarfin gwiwa wurin yi maka gaskiya. Amma abu kaɗan
Tunda ka sani dai dole tunda Allah ya baka, dole wani zai ci ta ƙasanka.
dole wani zai ci ta ƙasa a ƙasanka.
Gaskiya.
Kuma ba wayonka ba ne ko dabaran ka yasa kai Allah ya baka ne. Allah dai ya zaɓe ka ne, ya san cewa za ka yi. Kuma duk wanda Allah ya bashi arziki ba yana bashi nashi shi kaɗai ba ne, yana bashi ne da na al'umma. To dole su ma ka ɗaga musu ƙafa, ihsani iya kyautatawa ka musu.
Gaskiya ne.
Don wannan shi zai bashi ƙarfin gwiwa wurin riƙe maka amana.
Gaskiya ne. To masu sauraro, ina ganin lokaci yana hararen mu. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Zaman Mutum da Sana'arsa, inda kuka ji tattaunawa da babban ɗan kasuwanmu kuma ɗan gwagwarmaya a harkar kasuwa wanda yake kasuwanci Najeriya da ma sauran ƙasashen ƙetare, Alhaji Usman Sani. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma wani mako idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da wani baƙon. Sai wani makon.